Alaikum, barkamu da haka. Dangane da ci gaba da kawo muku bayani dangane da ita wannan Maryam Awaisu, kasancewa ba manta ba, kamar yadda muka yi bayani tun farko, wannan bidiyo nata da aka saki yanzu ba wai yanzu ba ne, kusan shekara 2 da yi. To amma kuma ba mu san dalilin da ya sa aka sake sake shi yanzu, kuma wa'yansu a gurin su sabo ne yanzu suke jin ainihin bayani din. To ganin haka ne muka sake ainihin tuntuɓan shi ɗaya daga cikin shugabannin wannan makaranta, wato Sheikh Saleh, kuma za mu iya cewa jigo ne a Almanar, domin ya ƙara mana cikakken bayani dangane da ita wancan bayan Allah da kuma asalin shi Abdullahi da ake magana a kan shi. A akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangane da ita wannan baiwa Allah ta sake wannan bidiyo tuntuni, to gashi ba mu san menene dalilin da yasa aka sake sakan wannan ba. Don wani suna tunanin to ko kila dai a ita tunanin ta kila ba Malam Abdullahi ba ne, makarantar take so ta kashe ma ainihin image a idan mutane. To shine yasa muka ce bari mu zanta da kai, tunda mamu labari kana da full picture akan wannan case din, dan kai ta bibiya ma da kanka a lokacin nan. Malami, ka sani?
Alhamdulillah, wannan abun da ya faru ne ya shigo Almanar ne tun November 2020 aka fidda wannan video. Yanzu muka ƙirga daga November zuwa yanzu, wata 6 kenan. To a lokacin Kaduna State Government sun rubuto takarda akan Almanar, saboda duk wanda ya ji wannan abun a hankalinsa misali zai tashi, dole ya sa ɗauki mataki yadda za a kare yara. Abinda suka rubuto cewa a yi ƙoƙari a kare yara da ke Almanar ɗin. Sa'an nan kuma sun ce a dakatar da shi malamin. Sa'an nan kuma a kira meeting na iyaye yara da kuma abin da ya shafi PTA. Duka Almanar ta yi. Sa'an nan Almanar ta yi bincike domin ta tabbatar da abin da ke faruwa. Duka Almanar ta yi. Ni aka ba takarda na kawo makaranta, kuma makaranta ta yi wannan abubuwan da aka ke ƙunshi a wannan takardan. Aka sake replying din a gwamnati, ni kuma na kai takardan. Daga ciki Almanar ta bincike cewa ci dai ita bata gano wannan abun da ya faru ba, a wanda take tuhuma cewa ba Almanar ya faru ba, domin kamar yadda shatin ɗinsu da principal na makaranta cewa ya faru a 90s. 90s kuma Almanar is no more existing a 90s, babu Almanar a wancan lokacin. Tana ƙaramar yarinya. To in tana ƙaramar yarinya ya faru, to kaga shekaru lokacin babu Almanar.
Ko da yake ban katse ka ba, ita ai ta nuna cewa ba wai ya yi mata tana makaranta Almanar ba ne, kamar ya yi mata ne a gida. To amma sai ta tsinci ta gan shi yanzu ai yana karantarwa a makarantar. To tunaninta kada wannan ɗabi'a nashi ya shafi yaran makarantar. Yawa, kamar bayanin ce.
Idan haka ne ai kuma yanzu misali ba yanzu ya fara aiki Almanar ba, ya fi shekara 10 Almanar. Sa'an nan abu na biyu kuma, idan misali tana so domin kada ya yaɗu ko ya aikata wannan aikin Almanar, ai akwai hanyoyin da ake bi. Za ta iya zuwa Almanar ko ta nemi ɗaya daga cikin ma'aikatan Almanar, ta zo ta gaya masa gafa abun da take tuhumanci malam wane da shi, saboda haka ku yi hankali ko ku yi monitor. Kaga nan sai mu dinga bibiya ma, in ma sai mu kama shi ma, abin da ake kira red handle a hannu, inda abin da gaske take shi abin da yayi ne, ba Almanar din take so ta bata ma suna ba. Abu na biyu, shi wannan mutumin da take tuhuma, shi Abdullahi Idris ɗin, wato kawunta ne, da it da mamanta da shi Abdullahi Idris uwa ɗaya uba ɗaya. Amma abin da ya bani mamaki, a bidiyo ɗin ta ɗaya na Turanci, bidiyo biyu ta yi, akwai na Hausa akwai Turanci, lokacin da za ta faɗi sunan sa, sai da ta tsaya tana tun, I think his name, sunansa, da ta zo ta faɗi sunan, sai ta zo kuma tana faɗin sunan babansa, wato surname ɗinsa, sai da tsaya, I think his surname is Idris. Kaga kakanta ne. To daga wannan zan na gane akwai wani abu tare da ita. Sannan ita wannan yarinyan, misali kamar yadda na faɗa, inda gaskiya take so din ta bayyana ma Almanar ɗin, da zuwa za ta samu mutane Almanar, ba ta yada a social media ba, yaɗu a ko'ina, saboda iyaye yadda suka ɗauka da kuma mutanen da suke kira suna bayani cewa abun ya faru Almanar ne, kaman kuma kwanan nan ne ya faru, kamar ya faru da ita Almanar ne. Ita bata yi Almanar sai Almanar kuma babu mata ma a cikin makarantar.
Yawa, dama tambayan da nake so maka, ya taɓa karantar da mata ne?
Bai taɓa karantar da mata ba. Tun da aka kafa Almanar, asali Almanar sanawiyya Islamiyya ne kawai, maza aka fara, maza daga aji ɗaya junior na secondary zuwa aji shida na secondary. Daga baya ne zuwa Wasu shekaru sai aka ƙirƙiri boko. Da boko ya zo kuma har zuwa 2011 shine aka fara ƙirƙiran makarantar mata nursery kuma. To yanzu da suka kai JS, suna can a hanyar zuwa Anguwar Rimi na Almansur Motors. Bai taɓa karantar da mata ba, duk karantarwar da yake yi maza yake karantarwa. So saboda kaga hankalin iyaye ya kwanta. Abu na uku shine wannan yarinyar ta yi wannan ga wani mutum wanda ta sa har sai da ya rasa aikinsa akan wannan abun da ta masa. Ta masa wannan rubutun cewa yana yi yau da kullum. A wannan case ɗin, bayan ni na bibiya, 'yan sanda ta kai ma 'yan sanda wannan koken har sun kira ta. Da suka inviting ɗinta aka kai ta Abuja under IRT. Suka ce to tun da kin ce yana yi ba so ɗaya ba shi wannan mutum yake tuhuma, muna so ki kawo mana mutum ɗaya sunansa wanda ko sunanta wanda ya yi ma, domin mu yi bincike mu tabbatar da abin da ke tuhumansa da shi, domin kalmar da ke amfani da shi yana yi bai yiwuwa ya yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Iyayen yara maza ko mata, misali mace uwa ko kuma uba, ya kwanta ya yi shiru akan wannan abun da kike tuhumansa da shi. Saboda ki kawo mana mutum ɗaya ko biyu ko uku. Da ƙarshe dai aka bata cewa mutum ɗaya za ki kawo mana, aka sa rana cewa za ta kawo wanda za a yi, 'yan sanda za su ɗauki statement cewa wannan mutumin da take tuhuma a baya ya yi mata wannan. Da ƙarshe sai ta zo da ita da wata ƙawarta. Bayan sun zauna sai ta buɗe jakanta, sai ta ɗauko takarda, wai ga statement ɗin na wancan da ta aka mawa.
Ita ba ita wancan ɗin ba?
Eh, wai ita ne ta rubuta. Sai su ɗan sanda suke tambaya, ke 'yan sanda ne ko lawyer ko kuma medical doctor ko kuma wani abu da kada ki raina mana hankali ba za ki rubuta statement ki kawo mana? Mun ce ki kawo mana wanda za mu yi, za mu iya ƙoƙari duk yadda za, in ma ba ki so ki kawo shi nan, ki gaya mana inda ke, mu za mu iya zuwa mu same ta mu yi interview da ita da komi. Da ƙarshe dai ta kasa kawo ko da mutum ɗaya. Shikenan, shi kuma da ya ga an ɓata masa suna sai rubuta ma IG cewa yana tuhuman wannan yarinyan, tana so a hukunta ta, ta ɓata masa suna. Aka je, yanzu haka case ɗin yana kotu, aka yi federal court. Shikenan aka karɓi belinta, aka karɓa, wani babban mutum a gwamnatin Kaduna ya karɓi belinta, amma administrative bail ya karɓa a hannunta. Bayan ya karɓi bail ɗinta cewa ta zo ta ansa tambayoyin da 'yan sanda yanzu, domin da a IG, Inspector General, shine versus ita Maryam Uwaisu ɗin. To haka tuhuman aka mata, bata kawo hujja ba, bata yi komai ba. 'Yan sanda suka rubuta takarda cewa su a bincikensu sun gano mutumin nan da take tuhuma bai da wani laifi, suka wanke shi. Ita kuma daga baya sai ta sake kai ƙara kotu cewa wai an ɓata wa, an taɓa human right ɗinta, an zo har ofis an kama ta. Kotu da suka yi bincike, aka kai musu wannan takardar, suka kori wannan ƙaran, suka ce ki sai ki amsa case ɗin da ake tuhuman ki na ɓata ma wani, ba maganan human right ba ne. Ke ne kika ce amma kaza, shi wanda kika ce amma ya je kotu domin a zo a tabbatar da cewa yayi kaza, yayi kaza, kin kasa, baki je kin kare shi ba, kuma kin sake kare kanki ba, kin zo kin nan shi ki amsa wannan. To har yanzu kotu maganan tana kotu, ana jiranta ta dawo domin ta ansa wannan tambayoyin da 'yan sanda ko lauyoyi za su mata a kotu akan bata ma wani suna, akan cewa ya yi kaza, domin ta ce aikinsa kenan, ya yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Daga ƙarshe dai ta sa har aka dakatar da shi daga wurin da yake Aiki.
aiki.
Kuma abun mamaki a lokacin, kamar yadda labarai suke isowa, duk lokacin da za a yi magana a kansa sai yi attaching ɗinsa da inda yake aikin da ministan da yake aiki a ƙarƙashinta.
Kaga ana so a
To ana so a ɓata masa aiki. Daga ƙarshe dai ita minista ta ce wannan abun ya ishe ta, don Allah yi haƙuri ka zo ka yi resigning kamar aiki na haka yi. Amma alhamdulillahi an dakatar da aurensa a wannan lokacin, an yi auren, amma har daga baya yanzu kuma an canza masa, ya samu wani wurin aiki mai kyau a Abuja. Don tattauna da shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba akan wannan issue ne. Banda shi ma ta sake yi ma wani kuma, yanzu ya zama wannan abun sana'a ne tata. To saboda haka a matsayi ni ina gani iyaye yanayin irin tarbiyyar kila da suka bata, ya kamata tun da family ne, issue ne, ya kamata iyayenta da kuma shi din Abdullahi Idris ya kamata su zauna su taka mata burki akan irin abubuwan da take gani, ko za ta samu mutane su waiwayo akan abin da take yi ko ƙasashen duniya. Duka wannan ba dabara ba ne za ta ja ma kanta, domin Allah maɗauki sarki Bai iya ba wani ɗaukaka ta wajen ka kaskanta da wani. Idan kana so ɗaukaka, to kai ma ka so ka yi lifting ɗin wani up, to kai ma sai ka samu ɗaukaka. Na uku da zan kare, mutane su daina yaɗa duk abun da suka gani haka kawai ba tare da bincike ba, saboda Allah madaukakin sarki ya yi bayani a Alkur'ani: wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u wa law radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Wa idan wani abu ya zo musu na aminci ko na tsoro, mutane sai su dinga yaɗawa, ce da sun tsaya sun nemi diddigi da ba su iya yaɗa ba, domin duk abin da mutum ya gani na sharri akan wani, to maimakon ya yaɗa shi, shi ma ya ƙara ya taimaka wajen yaɗa sharri. Ya yi ƙoƙari ya dinga wato bincike, ya bi diddigi tukuna kafin, ba sai ya yaɗa ba daga nan ya ce bari tambaya. Wannan yana gani al'ada ne da mutane mu suka ɗauka, kafin ka tambaya ka tabbatar da abu, kai ma ka yaɗa. To idan sharri ne ko ƙazafi ne aka ma wani, to kai ma fa ka taimaka ka yaɗa wannan, domin innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu salashe lahum azabun alim. Lalle waɗanda suke so alfasha ta dinga yaɗuwa ga muminai, to suna da azaba mai raɗaɗi. Ma'anan yaɗuwan alfasha, yaɗa ta, kamar yadda in aka ce wane ya yi kaza, kafin ka bincika ka tabbatar sai ka yaɗa. To ko da ma ya yi, addinin Musulunci ba a yadda ka yaɗa wannan abun da ya yi ba, domin in har kana yaɗa, to kai ma Allah zai iya jarraban ka da wannan abu.
Kaga wannan wani darasi ne ko kuma karantawa ne ga masu yaɗa baɗala.